Yanke hukunci, alƙalin da ya yanke hukunci shikenan. Na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yau tun da ka anshe man gida kun haɗa kai alƙali biyu kun anshe man gida, idan ba ku mayar man da gidana ba na shiga cikin masifa, to ba za ni sake yin sallah ba daga yau. Na kai ƙarshe da sallah saboda musulmi sun cuce ni don sun hake da musulunci sun anshe man gida sun sa ni cikin bala'i.
A kotunan duk na shari'a musulunci ne?
Kotun shari'a musulunci ce.
To amma dai yanzu wancan ikirarin na haka jaye shi ko?
Eh, kirari na an bani gidana na jaye shi.
In an baka?
In an bani gidana na jaye.
Har yanzu baka sallar?
She kotun ta kori shari'a bayan sulhi, shi ko zo ya ƙara kotun kan wuri. Da ya ƙara kotun kan wuri, wannan alƙalan guda biyu su kuma sun kai ƙoƙarin da sun ka anshe gidan sun ka bashi ba tare da neman dillalin da na ce a kawo dillalin da ya sai mai da gidan ba, ya gaza. Ya kawo 'yan uwa ne da 'yan uwana su shaide shi, ya gaza. Ya kawo maƙwabtan gidan wanda a bisa layin gidan muna tare da manyan malamai domin su tabbatar mu da kotu cewa an yi cinikin da ni da shi ko ba a yi ba, ya gaza. Ya kawo wata takarda da ta agreement wadda ta tabbatar da mun zanna an rubuta an yi maganar cinikin, ya gaza. Amma da wannan dai kotu ta yi ƙoƙarin ta anshe gidan ta kore muka dawo cikin ruwa mun ka zauna. Har wannan dattijon malami ya ɗauko mu ya kawo mu wannan gida cikin zauren shi ajiye mu ranar 26 ga watan 9. Tun daga wannan lokaci muna cikin ruwa, an ɗauki bidiyon wurin. Malam Siriyu ya ɗauki hoton wurin. Abdullahi Altine ya ɗauki hoton wurin. Jafaru ya ɗauki hoton wurin. A Sharhabilu ya ɗauki hoton wurin. A dukkan waɗanga akwai hotunan ga hannuwansu, ko yanzu aka buƙata za su kawo. Tabbatar da cewa mun zanna cikin wurin, mun sa ragga mun zo mun gewaye wurin. Maza da mata, yara da manya da mata aure da sauransu, kowa ya isko mu cikin ruwa. Ga mu cikin ruwa, ruwa na sauka a kanmu cikin haki.
A baba, a ita kotun kan wuri da kace, akwai wani abu da ta faɗi maka wanda shi ta dogara da shi ya ta yanke hukuncin da ta yanke?
Eh. To ni ba san, babu wani abu wanda ta gaya ma wanda ta tabbata, illa kawai ta ce in ba da gida ta bashi domin kawai ya sai gida ga hannuna. Na ce to ya kawo shaidun na sai mai da gida.
Yanzu kana nuhin gaba ɗaya ta shi duk da da'awar da ya cewa sai da gidan ka yi, babu takarda ƙwara guda wadda ta shiga tsakanin ku da shi?
Babu takarda da aka rubuta a girman ne wannan sayan mu da wani gida na ran kaza ga watan kaza, ga shaidu, ga yan uwa, ga kowa. Babu ta. Don akwai ta wajibi ne a samu guda garan guda gare shi. To babu ta. Sannan wannan abu bai tabbata ba. Zancen kuɗin nan da ya baya shi da awata ya anshe gidan.
Kuɗin duka duka nawa ne?
Naira 7,000 ne ce, kuma 14,700 ne, kuma an biya shi kuɗin a kotu, akwai takarda. Amma da ƙarshe ya buga kai ne ƙasa ki ansa kuɗin shi a dole gidan ya kaso don ɗaya ƙuntata mana.
To
Su ɗaya gare ni.
Ina mahaifiyarsu?
Mahaifiyarsu tana Maru, amma ta yi aure yanzu domin kasancewa rabuwa da ita akan wannan matsala.
Akan wannan matsalar ta sa kun ka rabu da mahaifiyarsu?
Akan wannan matsalar ce mun ka wace da ita. Uwayenta sun ka raba da ni saboda ganin talauci. Ba da za a yi riƙa ta. Ba wani zama kuma ba abin ba su ta ci. Saboda haka sai sun ka ban ma waɗanga yaran ga hannuna.
Kahin wannan matsalar ta gitta, me a sana'a ka?
Sana'a ta ɗinkin tela, tailoring ne ni.
To a ko da an ka ina kayanka na aiki?
Kayana na aiki suna hannunsa.
Hannuwa?
Hannun shi wanda mun kai kes ɗin wanda ya ce na siyan mai da gidan. Da awa ta yi tun da ya sai gidana, to duk abin da a ciki ya ikirari da ya saye shi, saboda haka ya kwashe min kayan aiki.
Yanzu duk ya kwashe kayanka?
Yanzu almakashi da tub ɗaya ga hannuna, ko yanzu ina kawo su a gansu. Su ɗaya ga hannuna yanzu.
To da mi da mi ya ɗauka a cikin gida?
Ya ɗauki kan keke na wanda nika aiki da shi.
Wani iri ne?
Mazda Super. Fari, farin kai. Sannan ya ɗauki fanka ta Toshiba. Standard. Sannan ya ɗauki mafi iron na guga. Duka suna hannu ne. Akwai hannun keke safiya. Irin wanda muke wani keke da shi. Shi ma yana hannun shi. Waɗanga su ya ɗauka.
To daga lokacin kawa yanzu ya kaka da rayuwa?
Rayuwa ta lalace gaba ɗaya tunda ba da natsuwa. Muna cikin lalura. Wannan lalura ta haifa man ciwar wata daban-daban. Kuma har ya kai ba iya komi. Ba da kuma abin yi. Kuma kowa ya ƙara ganin haka cikin shi. Kullum sai mun tai bara, kowa na ganin mu da ɗan buhu ga hannu muna hita. Maraicen Allah. Yau ma in ta kama sai mun hita an kun rabu da mu.
Wurin neman abincin
Ba mu da abin da za mu ci na dare da rana. Sai mun baratu. Mu zo mu ci abinci da dare, in ya ƙare da safe su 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 bara.
Mun tashi karatu.
Kafin wannan abun ka taɓa kana bara?
Ba ni bara. Tunda ina da sana'a.
Yanzu su waɗannan yaran suna karatu?
Suna karatu na arabi muke yi, amma ba ni da halin sa su boko. Don ban da halin ɗaukar nauyin su boko. Saboda sunana Ma'aruf Abdulrahman.
Shekarar ka nawa, baba?
Shekara ta 65.
Waɗannan yaran da ke gehenka jikokinka ne ko ɗayanka ne?
‘Ya'yana ne.
Su ɗaya ne ɗayanka a duniya ko kuma kana da wasu?
Su ɗaya ne waɗanda suka rage, da bakwai ne, amma yanzu sun kasance biyu na rage da ke saura sun rasu.
To baba, mun ji labarin akwai wani abu da ya faru da kai a wannan unguwar.
Na'am.
Labarta muna ya abun ya fara.
To ya faru dangane da matsalar zaman gida da kuma maƙwabtaka da wani mutum wanda na kira shi domin ya taimake ni da rancen kuɗi zan je in kwanta asibiti. To da ƙarshe shine sai ce to ba zai bani kuɗin ga hannu ba, amma bari ya je ya nemo wani. Sai ta kira Abdullahi Altine. Da ya kira Abdullahi Altine, shi kenan sai ya ɗauke ni da shi suka sa ni ga agwagwa har yau suka kai ni asibiti Farida a ranar 2 ga watan 2 shekara ta 2019, misalin ƙarfe 9 na safe aka karɓe ni nan emergency Farida.
Wacce irin rashin lafiya ce ka fama da ita?
Rashin lafiyar sanyi ne, zafin fitsari. Da ƙarshe na kwanta a asibitin. Ga wannan lokaci ya ɗauki naira 5,000 bayan likitota sun gama bincike na yabba Abdullahi Altine, aka je aka sayo magani. Da aka sayo magani na kwana 4 asibitin, maganin ya ƙare. Da maganin ya ƙare ya sake tuntuɓa ta, ya ce yana wurin kamfe amma ya zo ya kawo matarsa waya. Da ya kawo matarsa waya aka kira yaro aka ba shi waya ya tai kai mata gidan. Ta duba wayar ya ta kira shi sun kai magana, ya ce nawa aka samu wurinta, ga na a ba Abdullahi Altine domin ya kai asibiti can wurina. Ta ce 2,000. Shi kenan ya ɗauki 2,000 ya ba Abdullahi Altine. Da ta ba shi 2,000 ya ce ya sake sayan magani asibiti na kwana 2 har yau. Ya zama cikon kwana 6. Magani ya ƙare. Babu magani, sannan kuma yara na ba abin da za su ci, ni kuma ba ni iya cin abinci. Sannan nemi likitocin su sallame ni, suka sallame ni ranar Juma'a. Sai suka sallame ni muka zo gida bayan na kwana 6 asibitin. To shi kenan. Ko da nika dawo asibiti na kwana 2 Asabar Lahadi sai ya aiko a kira ni shi wanda ya ranta kuɗin. Shi ne sai ya ce min in ba shi kuɗin shi. Na ce to babu kuɗi a hannuna amma bari in wa uwata waya. Sai na mata waya lokacin tana Maru ita tun kafin rasuwarta. Ta rasu a waccan shekara ɗin a ranar 5 ga watan 9, 2019. To shi kenan. Ta ce wannan abu ka faruwa, ce mata yi ga irin abin da ke faruwa. Ta ce to in bari ta kawo kuɗi. Ta kawo kuɗi mun ka tai wurin sarki lokacin kafin a saukar da shi. Mun ka tai gani ga sarki, ga wanda ya ranta kuɗin, ga wanda ya anshi kuɗin.
Wane ne sarki?
Sarkin Yamma.
Sarkin Yamma.
Eh, haka ake ce masa, ban san cikakken sunansa ba. Wan sarkin Rijiya.
Ok.
Wan sarkin yaƙin Rijiya. To ban san cikakken sunansa ba, sai sarkin Yamma muke ce mai. To ta kawo kuɗi ta bayar, da ta ba da kuɗi sarki ya karɓi kuɗin ya bashi, ya ƙi karɓar kuɗin, ya ce ai gida na sayan mai da ni da shi mun kai ciniki. Na ce to ni ban san cinikin ba amma na san rancen kuɗi kuma akwai wanda ya ba kuɗin. Sarki ya ce to ka anshi kuɗi mana tunda ba wanda an kasa a cikin wannan ciniki, ba dillali, babu maƙwabtan gidan, babu ƴan uwanka, ba ƴan uwa ne. Yaya za a yi kuyi ciniki da kai da shi ƙasa? Anshi kuɗinka. Ya ce bai ansa kuɗi. Wannan dalili ya sa zo ya sare man bedi a cikin gida, ya turo wasu 'yan ta'adda mutum biyar irin masu askin nan haka tsakar kai. Sun ka taho suka shiga cikin gidan da la'asar ana zafin rana. Da suka shiga gidan kawai da sun ka zo ba sallama ba wani abu, sun ka dibi bedin haka kawai sai sun ka hau sai sun ka ci gaba da saran bedin ko ne na da gatari da adda. Shi kenan sai nema ita 'yar Bala waya wata ɗiyata da Husaini Mamman, sai sun ka taso sun ka zo sai suka ce to su daina tunda ba a yin hukunci da hannu. Sun ka ce ai ga wanda ya sa su sare bedi su kwashe icce. Sun ka ce su bari suka sauko sai sun kai mai waya da zuwa ne yana aje mashin. Mashin ɗin ya kai ƙasa bai ma tsaya ba. Ya shiga cikin gida ya ce me yasa ba ku sare min bedin ba? Sun ka ce mai gida ya hana, ya ce ku sare shi. Ku sare shi in bai bari an ka sare bedin ba sannan ku sare bedin. Mun ka tashi mun ka bar masu gidan. Mun kwana 10 ba mu dawo gidan ba. Sun ka sare bedin suka kwashe iccen suka tai da shi ya sayar da iccen kuma ya zo ya ci gaba da hitinar da mu yana ba mu tsoro gidan.
Shi ne ƙaunata ta sa muka yi ƙara ta can kotun Samaru. Ka zanna kotun Samaru ƙima shekara 1 da wata 2, alƙalin ya binciki shari'ar.
Akwai shaidar sa ƙarar da kun ka yi?
Akwai shaidu.
Akwai takardar nan wurin?
Akwai takarda da an ka yi ta ya nemi sulhi domin a sasanta.
Tana nan rubuce?
Eh, akwai takardar, wannan takardar ce.
Ok, to masha Allah, to mu je. Mu je bayaninka.
To shikenan, yan cikin zauren shi ajiye mu. Ya nemi a sulhi, aka yi sulhi, ya ce sai a biya shi kuɗi ne. Wanda ya yi sulhi ɗin Yusha'u Barista, ɗan Yusha'u. Yusha'u prosecutor kotu ɗin, ɗan Lawan Bakwai Barista. Shi ne ya yi sulhin a ofishi ne. Bayan rubuta takardar, muka sa hannu, muka biya kuɗi, kuma ya ƙi sa hannu ya karɓi kuɗin. Ya bar takardar ne tashi ya zo bakin ofis ɗin yana faɗa. Akwai takardar. Sannan akwai takarda ta kwancin asibiti wadda na yi. Akwai receipt na sayan magani, duka suna nan yana tare da su. Waɗannan su ne abubuwan da an kai. Da ƙarshe kotun ta kori shari'a bayan sulhi, shi ko zo ya ƙara kotun kan wuri. Da ya ƙara kotun kan wuri, wannan alƙalan guda biyu su kuma sun kai ƙoƙarin da sun ka anshe gidan sun ka bashi ba tare da neman dillalin da na ce a kawo dillalin da ya sai mai da gidan ba, ya gaza. Ya kawo 'yan uwa ne da 'yan uwana su shaide shi, ya gaza. Ya kawo maƙwabtan gidan wanda a bisa layin gidan muna tare da manyan malamai domin su tabbatar mu da kotu cewa an yi cinikin da ni da shi ko ba a yi ba, ya gaza. Ya kawo takarda da ta agreement wadda ta tabbatar da mun zanna an rubuta an yi maganar cinikin, ya gaza. Amma da wannan dai kotu ta yi ƙoƙarin ta anshe gidan ta kore muka dawo cikin ruwa mun ka zauna. Har wannan dattijon malami ya ɗauko mu ya kawo mu wannan gida ranar 26 ga watan 9. Tun daga wannan lokaci muna cikin ruwa, an ɗauki bidiyon wurin. Malam Siriyu ya ɗauki hoton wurin. Abdullahi Altine ya ɗauki hoton wurin. Jafaru ya ɗauki hoton wurin. Sharhabilu ya ɗauki hoton wurin. Dukkan waɗanga akwai hotunan ga hannuwansu, ko yanzu aka buƙata za su kawo. Tabbatar da cewa mun zanna cikin wurin, mun sa ragga, mun zo mun gewaye wurin. Maza da mata, yara da manya da matan aure da sauransu, kowa ya isko mu cikin ruwa. Ga mu cikin ruwa, ruwa na sauka a kanmu cikin haki.
Baba, ita kotun kan wuri da kace, akwai wani abu da ta faɗi maka wanda shi ta dogara da shi ya ta yanke hukuncin da ta yanke?
To, ni ba san, babu wani abu wanda ta gaya ma wanda ta tabbata, illa kawai ta ce in ba da gida ta bashi domin kawai ya sai gida ga hannuna. Na ce to ya kawo shaida na sai mai da gida.
Yanzu kana nuhin gaba ɗaya shi duk da da'awar da ya cewa sai da gidan ka yi, babu takarda ƙwara guda wadda ta shiga tsakanin ku da shi?
Babu takarda da aka rubuta agreement ne wannan sayan mu da wani gida na ran kaza ga watan kaza, ga shaidu, ga 'yan uwa, ga kowa. Babu ta. Don akwai ta, wajibi ne a samu guda garan guda gare shi. To babu ta. Sannan wannan abu bai tabbata ba. Rancen kuɗin nan da ya bayar shi da awata ya anshe gidan.
Kuɗin duka duka nawa ne?
Naira 7,000 ne ce, kuma 14,700 ne, kuma an biya shi kuɗin a kotu, akwai takarda. Amma da ƙarshe ya buga kai ne ƙasa ki ansa kuɗin shi, a dole gidan ya kaso don ɗaya ƙuntata mana.
To bayan ya anshi gidan, Ko in ce a can kotu da an ka yanke hukuncin, kai ya ka ji kuma wani mataki ka ɗauka?
To. Matakin na ɗauka kai tsaye ranar da an ka yanke hukuncin, ranar 27 ga watan 7 wannan shekarar. Na ce na yi ƙara.
Wannan shekara ko wace shekara?
Shekarar 2019. To na ce na yi ƙara a cikin wannan wata ɗin. Ran nan a kwana baran nan ana koran mu daga kotun na yi helkwata. Ni ta na faɗa Malam Hutaru. Da na faɗa Malam Hutaru, Malam Hutaru ya ce to in tai kotun 'yan katako in yi appeal. Ni ta can na yi appeal. Da na yi appeal suka karɓi appeal ɗin. Suna karɓa appeal suka sa date ɗin da za mu je mu hau kotu ranar 6 ga watan 9. Da ƙarshe.
Duk takardun na nan ne?
Sai sun ka zo sun ka tura ni kotu. Suka tura ni gidan yari. Alƙali ya tura ni gidan yari. Ya tura ni gidan yari kwana 14.
Ƙarin kotun ina?
Kotun kan wuri. Ya tura ni gidan yari. Shikenan, ya ba da kwana 14. Ni kwana.
To dalilin me ya tura ka gidan yari? Akwai wata su maganganu da kai waɗanda sun kai rena kotu ko wani zahi haka?
A'a, shi abin da ya ce in ba da makullan gida a ba mai sayan gida, ce to ya za a yi in ba da makullan gida ban sai da gida ba? Sai ya ce to ko na ba da makullan gida ko ban bayar ba, ko na hita gidan ko ban hita ba, in ta gidan yarin dawo sai na hita gidan, sai an shi gidan ya bashi. Sai ga na kwana 4 gidan yari, rashin lafiya ta taso man, ni tari mai gidan chief, ni faɗa mai.
Da aka kai ni wuri na Sulaiman Adamu, babban doktan gidan. Sun ka ɗauke ni zuwa ga chief ɗin gidan yari ɗin, mun ka ta neme bayani, an ka karɓo ni. Aka karɓo ni dawo gida, shikenan na zo, shi kuma wannan alƙalin ba an maishe shi Maru, sai aka kawo wannan alƙalin, shi kuma ya zo ya wakilci kotun, shi kuma ya tura ni gidan yari na kwana 14.
To shi kuma shi ma alƙalin na biyu me yasa ya yanke ya tura ka gidan yari?
Ya yi amfani da dama ta cewa ya fara shari'a bai ƙare ba, an ɗauke shi an maishe shi Maru. Shi kuma da an ka kawo shi, shi kenan sai ya yanke hukunci a kan cewa tun da ya gabatar da shaidu ne da kotu ta nema na cewa ya sai gidan, don haka ya ba shi gidan. Na ce to ina shaidun, da wa an ka zanna, sannan da wa an ka
Akwai shaidun da aka kai kotu ɗin?
Ya ce akwai shaidun da aka kai kotu, amma ni ban san su ba don ba a zanna da ni ba.
To kai ka taɓa, an taɓa zama kotu ɗin ba tare da kai ba?
Zaman mu 26, ko wanda ina da takarda ta aji.
Shaida takarda na kaje zaman kotu.
Shaidu irin na irin wannan yan takardu haka na zuwa kotu ƙanana, det det. Yana su guda 26 ne, zaman mu 26.
Duk suna nan yanzu?
Suna nan yanzu haka. Akwai su. Suna nan.
To.
Amma ban fasa zuwa kotu ba.
Eh, kuma har an ka yanke wanga hukuncin.
Sun ka yanke hukuncin. Illa da sun nuna man ƙarfi ne kawai hukunci.
To bayan an yanke wannan hukuncin, to dalilin mi kuma sa aka ƙara tura ka gidan yari?
To dalilin ya tura ni gidan yari cewa ko na ba da gidan ko ban ba da gidan ba sai na ce gidan yari. To ina gidan yarin, shikenan sai ga Malam Siriyu ya taho. Da sun ka zo an ka ta an ka anshe ni da lauya barista Malam, wannan wanda aka ce Malam, na yake human right. Wani yaro fari mai haƙoran haji haka. Aka ɗauke mu aka kai mu can na tai na, to shikenan da ƙarshe bayan mun ta nan human right, human right ta yi bincike gwargwado, amma dai ba a gabatar da abokin magana ba. Illa mun zauna da su dai dogon lokaci, kuma Allah bai sa abin ya ƙare ba, kuma abin da sun ka kori shari'ar. Shikenan da sun ka kori shari'a sai na bar zuwa.
An ce akwai wata magana da ka faɗi bayan an yanke hukuncin.
cewa Da an ka yanke hukunci, alƙalin da ya yanke hukunci, shikenan na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yau tun da ka anshe man gida, kun haɗa kai alƙali biyu kun anshe man gida, idan ba ku mayar man da gidana ba na shiga cikin masifa, to ba za ni sake yin sallah ba daga yau. Na kai ƙarshe da sallah saboda musulmi sun cuce ni don sun hake da musulunci sun anshe man gida sun sa ni cikin bala'i.
A kotunan duk na shari'a musulunci ne?
Kotun shari'a musulunci ce.
To amma dai yanzu wancan ikirarin na haka jayi shi ko?
Eh, kirari na an bani gidana na jaye shi.
In an baka?
In an bani gidana na Ina sallah.
Har yanzu baka sallar?
Saboda musulmi ba ya zama haka ne.
Eh, yanzu ka jaye wancan ikirarin.
Na jaye wancan ikirari.
Kana ci gaba da sallar ka lahiya
Ina ci gaba da sallah tun daga wannan lokaci ban fasa ba. Na yi hankuri da abin da aka jarabta. Don ƙaddarori ne. Amma na hurta wannan magana.
To yanzu a tun daga lokacin kawa yanzu a cikin wannan zauren, watan ka nawa ciki ne?
Na'am. Wata na tara kenan. Domin tun daga cikin watan tara ran 26 garai mun ka dawo na ana ruwa, to kuma cikin ga watan da har yau ya gewayo. To yanzu watan tara ai ya ƙare, mun shiga watan 10.
Shekara guda.
To shekara guda.
Ran nawa ga watan an ka yanke hukuncin wancan?
Wancan ranar 20
Na ƙarshe wanda da sani da ta rushe ma gida.
27 ga watan 7 wanda sun ka yanke hukuncin farko, amma an shi gidan.
Na ƙarshe an shi gidan.
Kwatakwali sun anshe shi a ranar 26 ga watan tara, wanga watan. Radda an ka anshe shi, ran nan mun ka kwana cikin haki, ran nan kuma da daddare mai wannan gida washe gari ta ɗauko mu daddare misalin ƙarfe 10 dare ba mun dawo bara cikin gari, ya same mu a cikin ruwan. Sun haɗu da Hasiya da wata yarinya mai kama kuɗi da wani mutum wanda suke zuwa aiki tare. Sun same mu tare mun ka kwashi kaya mun ka dawo nan ne da daddaren ran nan.
Dama ko da an ka roshe ma gida ko an kore ka da gidan da hake, daga kai sai waɗannan yaran kawai ko kana da wasu?
Da gani sai su ne kurum. Su ɗaya a gare ni.
Ina mahaifiyarsu?
Mahaifiyarsu tana Maru, amma ta yi aure yanzu domin kasancewa rabuwa da ita akan wannan matsala.
Akan wannan matsalar ta sa kun ka rabu da mahaifiyarsu?
Akan wannan matsalar ce mun ka wace da ita. Uwayenta sun ka raba da ni saboda ganin talauci. Ba da za a yi riƙa ta. Ba wani zama kuma ba abin ba ta ci. Saboda haka sai sun ka ban ma waɗanga yaran ga hannuna.
Kahin wannan matsalar ta gitta, me a sana'a ka?
Sana'a ta ɗinkin tela, tailoring ne ni.
To a ko da an ka ina kayanka na aiki?
Kayana na aiki suna hannunsa.
Hannun wa?
Hannun shi wanda mun kai kes ɗin, wanda ya ce na siyan mai da gidan. Da awa ta yi tun da ya sai gidana, to duk abin da a ciki ya ikirari da ya saye shi, saboda haka ya kwashe min kayan aiki.
Yanzu duk ya kwashe kayanka?
Yanzu almakashi da tub ɗaya ga hannuna, ko yanzu ina kawo su a gansu. Su ɗaya ga hannuna yanzu.
To da mi da mi ya ɗauka a cikin gida?
Ya ɗauki kan keke na wanda nika aiki da shi.
Wani iri ne?
Mazda Super. Fari, farin kai. Sannan ya ɗauki fanka ta Toshiba. Standing. Sannan ya ɗauki mafi iron na guga. Duka suna hannu ne. Akwai hannun keke safiya. Irin wanda muke wani keke da shi. Shi ma yana hannun shi. Waɗanga su ya ɗauka.
To daga lokacin kawa yanzu ya kaka da rayuwa?
Rayuwa ta lalace gaba ɗaya tunda ba da natsuwa. Muna cikin lalura. Wannan lalura ta haifa man ciwarwata daban-daban. Kuma har ya kai ba iya komi. Ba da kuma abin yi. Kuma kowa ya ƙara ganin haka cikin shi. Kullum sai mun tai bara, kowa na ganin mu da ɗan buhu ga hannu muna hita. Maraicen Allah. Yau ma in ta kama sai mun hita an kun rabu da mu.
Wurin neman abincin da za ku
Ba mu da abin da za mu ci na dare da rana. Sai mun baratu. Mu zo mu ci abinci da dare. In ya ƙare da safe su su tai su bara. Mun tashi karatu.
Kafin wannan abun ka taɓa kana bara?
Ba ni bara. Tunda ina da sana'a.
Yanzu su waɗannan yaran suna karatu?
Suna karatu na arabi muke yi, amma ba ni da halin sa su boko. Don ban da halin ɗaukar nauyin su boko. Saboda boko yana da nauyi bisa ga arabi. Wannan shi ne.
Ok, saboda baka da ɗauka.
Ba ni da nauyin ɗauka.
Yanzu menene kira ka ga al'ummar duniya da za su kalli wannan bidiyo?
To, kowane mutum.
Ko da ke kayan mu je can naya.
Na'am.
Za mu so kana namba waya? Idan mutum yana so ya ganin ka, ina zai ganka?
Eh, akwai namba waya. Ina nan gidan malam, Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Wacce unguwa?
Nan Tsunami, unguwar Ɗan Baba.
Wacce jiha?
Muna jihar Zamfara.
Wane gari?
Gusau.
Idan mutum na son kiran ka ta namba waya, kana da namba waya da zai kira ka?
To. Eh, akwai, ranka ya daɗe.
To karanta min namba waya.
081 67 70 55 87. Wannan shine number one.
Idan mutum na so ya turo maka tallafi, kana da asusun ajiya na banki zai tallafa maka?
Babu asusun ajiya, ranka ya daɗe, saboda ban da komai, ba da za mu buɗe account.
Ka yadda in za a turo maka tallafi a turo maka ta hannunmu?
Eh, Allah na yarda ƙwarai kuwa.
Me a sunan wannan gidan TV? Ka san suna ne?
Allah ya taimake ka, ban sani ba.
Mai Biredi TV.
Allah sa ku dace da alkhairi.
Menene kiran ka na a shigo cikin wannan lamari naka na taimakonka ta hanyar ƙwato maka gidanka da kuma abin da ya shahi a ƙila kayanka da aka kwashe da kuma ɗiyanka ga su sun taso wanda ya kamata a ce yanzu ma kusan suna ƙaramar sakandare, amma ga ba su taɓa karatu ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Menene kiranka ga al'ummar duniya?
Ina kira zuwa ga hukumar ku da hukumar duniya su sanya ido su taimaka mana. Domin Allah, domin Annabi, domin mu samu mafita. Saboda ba mafita, ba mafita.
To muna godiya baba, Allah saka da alheri.
Allah ya saka muku da alheri, Allah ya biya muku buƙatu.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sule Master Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
A chairman, ka ga labarin wannan dattijo, labari mai matuƙar tayar da hankali da sosa zuciya. A matsayinku na ƙungiyar da ke fafutukar ganin cewa kun taimaki mai ɗan ƙaramin ƙarfi, ya kun ka ga lamari ne, kuma ya za ku shigo ciki, kuma wani kira za ku ga al'ummar duniya, musamman manyan ƙungiyoyi kalan naku, na a shigo cikin lamarin wannan bawan Allah domin a taimaki rayuwarsa?
To kusan abun akwai tayar da hankali, akwai kuma ban tsoro, akwai kuma hargitsi cikin wannan al'amura. Duk da shi al'amarin shari'a abu ne mai sauƙi, don an ce shari'a saɓanin tunani ko kuma saɓanin tunanin ɗan adam ya bi nan, shari'a ta bi nan, don hankali kanta ba saɓanin hankali take ba. Insha Allah, tunda an ce matsalar tana gaban kotu already, kwanan baya ya taɓa zuwa ofis ɗinmu ya gabatar da koke, wanda bayan kotun farko ta gama abun da take na hukunci da kuma na zartar da hukunci. Kamar magana da ya ce kaiwa gidan yari, ga fahimta ta da kuma binciken da mun kai, wannan ta yi hukunci ne. In alƙali ya hukunci, ko baka bi hukuncin ba, ba zai ce ma komi ba, amma yana baka damar appeal, shine wasu kwanuka idan sun ka wuce baka yi ba, za a sa ƙara zartar da hukunci. Wannan rana ko dai ka aiwatar da abin da aka magana ko ka je gidan yari.
Ina ganin wannan zuwa gidan yarin ya biyo bayan zartar da hukuncin da ainihin kotun farko ta yi. Lokacin da mun ka fuskanci wannan shari'a kenan, bayan ya yi appeal, an kori appeal ɗin shi. Wanda yake insha Allah na jagoranci shi zuwa ofisin chief zonal inspector na a buɗe wannan shari'a da an ka sallama. Kuma alhamdulillah lokacin an rubuta takarda an bashi ya kai kotun na a buɗe wannan shari'a da an ka kora. Illa daga bakin wurin ban sake ganin shi ba, kuma ban sake jin wanda an kai ba sai wannan rana wadda muke wannan magana. Kuma alhamdulillahi, insha Allah daga yanzu za mu shiga ciki mu bibi wannan matsala in Allah yadda. Za mu je kotun da ya appeal wadda an ka ce an kori ƙara ta yi, mu bincika ina takardar da zonal inspector ya bakai, ya koma an bai sakamako ya mai ofisin zonal inspector ko ba a bashi ba. In an bashi, sai mu ga ina makoma abun ta tsaya. Za mu ga yadda ya kamata yi a bi hanyoyin da ya kamata a buɗe wannan shari'a don ci gaba da ita in Allah yadda, don mu ga cewa an tabbatar mashi da adalci. Kiran da muka yi ga ƙungiyoyi na duniya ga baki ɗaya, suna ganin aikin da muka yi a jihar Zamfara. Ayyuka sun muna yawa sosai, kuma ƙorafe-ƙorafe sun muna yawa. Kana mutanen da a cikin damuwa kala-kala sun muna yawa. Muna buƙatar ɗauki na gaggawa, muna buƙatar tallafi na gaggawa ga sauran ƙungiyoyi su ƙara ba mu support yadda za mu samu mu riƙe marasa galihu na jihar Zamfara, mu shiga matsalolin mutane muna yi gadan-gadan, babu dare babu rana, ba mu jin gajiyawa. Amma muna neman tallafi da ɗauki na manyan-manyan ƙungiyoyi na duniya su shigo cikin wannan mu'amala tamu, su shigo cikin wannan harka tamu, ya zama muna aiki kafaɗa da kafaɗa tare da su, kasance mu wanda ba mu gajiya a jihar Zamfara da taimaka ma marasa galihu. Kana masu kallon wannan aiki namu ko aikace-aikace namu, muna baran addu'a, saboda ba ƙarhinmu ba ne, ba ikonmu ba ne, kuma mun dogara ga Allah. Mun san duk wanda ya dogara ga Allah, Allah zai tsaya mashi. Akwai ƙalubale da muke ta fuskanta kala-kala wurare daban-daban, amma dai mun jure. Mun san Allah zai ba mu mahita, kuma zai iya muna, kuma zai taimake mu, kuma zai sa mu ƙara abun lahiya da izininsa. Kuma dukkan mai neman mu yana ɗaya neman mu a namba waya 08132494755, 08132494755. Kuma a ofishinmu yana nan kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Jari Bola, gefen asibitin Farida, yar dole inda ake sai da babura, ko kuma a nambar waya, ko kuma a nambar da na sake ambata in Allah yadda. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.